Duk da wannan surutai da zagi da wasu mutane ke yi, shi kansa marar lafiyar, wato Sani Idris Moda, ya yi bidiyo inda ya mika godiyarsa ga Allah da ya halicce sa, kuma ya bar sa a haka, kana ya gode wa 'yan uwansa 'yan fim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Sani Idris Kauru, kamar yadda jama'a suka fi sani da Moda a cikin harkoki na Kannywood, wato wasannin kwaikwayo na Hausa na fina-finai. Na yi godiya ga Allah Ubangiji da ya halicce ni kuma ya sanya mun lalurar da zai sanya ni ƙara jin tsoronsa a cikin zuciyata, kuma wannan ya nuna min ishara ba wai Allah baya sona ba ne da ya dora min wannan. Allah ya sanya mun ne, ina ya kasancewa kamar yadda kowa ya ce Allah ya sanya wannan abu cutar da wannan ya same ka na kankarin zunubai ne da abubuwa da tasowa. A mutane sukan ga lokacin da muka tura wani abu suna tunanin cewa ai
Suka yi mani, ina farin ciki domin farko abin da na ji daɗi shine addu'o'i da suka fara aikowa mana su da wakilai ɗin da suke zuwa ake ta mun addu'o'i. Yau na waye gari na ga amfanin wannan addu'a, domin ranar da ake cire kafata ji nake kamar a wannan ranar zan na sauka a Jidda zan ci gaba da aikin Maka, saboda na yi farin ciki fiye da inda kowa ke zato, saboda wani lokacin zan shiga kenan. Kuma daga farkon aikin har ya zuwa ƙarshe duk wani ƙashi ko wata fata da ake cirewa ina ci, kuma suna tambaya ta wurin ina ne yanzu nake ji ana kaza kaza, ce na ji kuna farfasa ƙashi. Kuma gaskiya na fito cikin murna da farin ciki. A lokacin zan shiga na bar iyalaina da 'ya'yayena suna ta kuka cewa na riga na shiga tiyata, ba san irin halin da zan shigo ba. To da Allah ya tashi fitowa da ni saboda wannan addu'o'i da kuke mani ya kai ga matsayin na fito, wallahi ji nake kamar ba ni ne aka wa aikin ba. Na fito lafiya garas, ina fito an gane ce ina kyawawan mata na da ƴaƴayena. So muka yi ta faman murna da sauransu abubuwa za a yi su zo muka yi na turawa, aka ɗan runguma juna ana kuka da abubuwa za ana farin ciki. To gaskiya yau na ƙara maimaita wannan farin ciki kamar ran da za mu haɗa mu wannan aikin, saboda ya tunkuɗa maganganun da mutane suke ta faman yi a Facebook cewa ba ma kula tare da junanmu, ba ma taimaka ma junanmu. To wannan ya nuna alaman ƙarya ce. Kuma har yin nan akan bakata, duk in an ɗauki bajet ɗin Najeriya an bani a matsayin taimako, wuf zan karɓe su. Amma ni kuma ban yadda kuma ka ɗauki mala ka je kana yayatawa kana ba da waɗansu account number cewa ga Sani Moda yana buƙatar wani taimako ba. Waɗannan ƙungiyoyi da kuke ganin mu tare da su, suna yadda na ba su account number ɗina a matsayin taimaka mun da suka yi. Kuma a yau babban matsala ta shine in waye gari a ce na samu saɓani tsakanin mu da waɗansu. To babu, duka a uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Kuma wannan abin da aka yi mani ba zan na gode.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.